Nan falon ya isha ya kai sauran abincin kicin ya ajiye. Babu abin da babu a ƙaton kicin ɗin, kamar da mace a gidan. Komai kuma sabo ne, ko gas ɗin gidan ba a taɓa kunnawa ba. Ya kashe wutar kicin ɗin ya fito ya haura sama. Master bedroom ya shiga ya yi wanka, sannan ya saka kayan baccinsa yana zaune gefen gadon. Ya ɗau wayarsa ganin kiran Nadiya ya kira ta. Tana ɗagawa ya ce, "Hello dear." Ta ce, "Shi ne ka tafi ba sallama ko dakta?" Ya ce, "Ai na ce miki sauri nake ana jira na." A hankali ta ce, "Ok, ya hanya?" Ya ce, "Alhamdulillah. Mami ta tafi aiko?" Ta ce, "Eh, tun ɗazu." Ya ce, "Ok, ya ake ciki?" Ta ce, "Dama ina son zan maka maganar kayan da za mu yi fitar biki ne." Ya ce, "Ok, kawai ki yi shawara da ƙawayenki sai ki gaya mun." Ta ce, "Shi kenan." Ya ce, "Shi kenan maganar?" Da mamaki ta ce, "Ka matsu ka kashe kiran ne?" Da sauri ya ce, "No, kawai dai na gaji ina son zan kwanta ne da wuri." Ta yi shiru ya ce, "Hello." A hankali ta ce, "Ok, good night." Ya ce, "Ina fatan dai ba ki ɗauki hakan da zafi ba." Har hawaye da ya cika idonta ta ce, "Yaushe rabon da mu yi magana a waya? Kai idan ban kira ka ba, ba ka kira na, kuma na kira ka yanzu kana ce min bacci za ka yi, shi kenan ka yi baccinka kawai ba damuwa." Ya sauke wani ajiyar zuciya ya ce, "Ki yi haƙuri Nadiya, to yanzu me labari?" Ta ce, "No, kawai ka yi kwanciyarka sai da safe." Ya ce, "Zan sadaukar da baccin saboda ke." Ta ƙi ce masa komai sarai ya san kuka take. A hankali ya ce, "Nadiya." Ta ƙi amsawa. Ya yi ƙasa da murya ya ce, "Ke komai kuka ko? Randa na miki kishiya shi kenan za ki dinga mata kuka ita ma har ta raina ki kenan ko?" Ɗif ya ji ta kashe wayar ya ware ido, nan ya dinga kiranta ta ƙi ɗaga, ya kira ta ya kusa sau huɗu ba ta ɗaga ba. Ya ajiye wayar sai ga kiran Anty Maryam. Sai da gabansa ya faɗi na kusan kwana 3 idan ya ga ta kirawo shi don ya san dalilin kiran nata. Yana ta kallon wayar har ya kusa katsewa, can dai ya ɗaga a hankali ya kai kunne. Ya tattaro ƙwarin gwiwarsa da kuma ƙarfin zuciya da dakiya ya ce, "Hello aunty." Daga ɗaya ɓangaren ta ce, "Shaye-shaye ka fara yi ne kana ganin kirana ba ka ɗagawa? Khalil, kiran wa kake ɗagawa yanzu?" Da sauri ya ce, "No, ba haka ba ne aunty. Kawai dai kwana biyun nan ne nake jin kaina kamar ba ni ba. Shi ya sa, amma ki yi haƙuri don Allah." Anty Maryam ta ce, "Yanzu dai ina ne? Mami ta ce min ta koma gidansu. Garin ya hakan ta faru keje? Sannan kuma iyayen nata sun karɓe ta?" Ya ce gidan su Nadiya mami ta ce ta koma saboda su Anty Hassana. Ita kuma a ranar ta bar garin. Hakan yana nufin ba ta son zaman gida. Anty Maryam ta buɗe baki cike da mamaki ta ce, "Ikon Allah, kaga kuma mami ba ta gaya min haka ba wallahi. Ce min ta yi kawai ta yi an neme ta an rasa. Daga baya aka gano ashe gidansu ta koma." Khalil da ya yi shiru Anty Maryam ta ce, "Amma mami ba ta kyauta ba. Yanzu saboda su Anty Hassana ta ƙi riƙe baiwar Allah nan. Me yasa mami ta yi haka? Kai gaskiya ban ji daɗin haka ba. Ka tabbatar kuma gidan nasu ta koma, kar fa wani wajen daban ta tafi." Khalil ya ce, "Can ta koma anty, na je har gidan nasu. Yau na dawo." Anty Maryam ta ce, "Allah sarki, to me ya samu wayar da na bata? Ba a samunta. Aiman ma har ya gaji da kiranta." Khalil ya ce, "Ina tunanin charging point ɗin ne ya lalace." Anty Maryam ta ce, "To ai kana da lambar mamarta, ka turo min yanzu." Khalil ya ce, "Ok, amma ba a wannan wayar nake da lambar ba. Idan na kunna waccan wayar zan tura miki." Anty Maryam ta ce, "To yau nake son ka turo min malam, kuma kar ka tsaya kar ka bar ni in ta jira." A hankali ya ce, "Ok." Ta ce, "Na ƙarshe, Mami ta ce min ka kwashe takardunka da CV a ɗakin abbanku, kuma ta ce za ta amsa ta mayar masa. To shawarar da zan baka, kada ka kuskura ka bata, ko me zai faru kuwa. Ban san me ke damun mami ba kwata-kwata. Don haka kar ka yi wannan kuskuren, na gaya maka. Idan ma ya kama ka bar musu garin ne, ka bari gaba ɗaya. Ta yaya ita bata ƙwatar maka haƙƙinka ba, ka ƙwata da kanka, kuma take neman amsa ta mayar masa? Wannan wace irin rayuwa ce? A hankali Khalil ya ce, ban san yadda zan yi ba anti, sannan kuma ta ɗau abin wani na daban. Anti Maryam ta ce, kaga idan ya kama ka taho inda nake ka yi zamanka cikin kwanciyar hankali. Da takardunka za ka samu aiki mai kyau a nan, kada ka wani tsaya biye wa mami. Khalil ya murmushi ya ce, na gode anti. Ta ce, to ni dai na gaya maka, kuma ina jiran lambar maman Nihad. Khalil ya ce, to anti. Daga haka ta katse wayar, ya sauka ya sauke ajiyar zuciya, ya ajiye wayar yana nazari. Bayan 'yan mintuna ya miƙe ya fita daga ɗakin. Ɗakin da Nihad ke ciki ya nufa ya buɗe a hankali. Zaune ya ganta gefen gado ta ɗaura sabon towel da ta gani cikin press ɗin ɗakin, tana shafa turarurruka, da alama wanka ta yi. Tana ganinsa ta jawo hijabinta ta rufa da jikinta. Ya tsaya jikin miro ya rungume hannunsa yana kallonta. Ga ƙamshinta da ya cika masa hanci. Bayan 'yan mintuna ta ɗaga kai ta kalle shi ta ce, ka bani waje. Ya ƙi ce mata komai kuma ya ƙi barin ɗakin. Ganin haka ta miƙe ta ɗau doguwar rigar baccinta za ta shiga banɗaki. Ya yi saurin riƙe ta. Zaro ido ta yi ta ce, ni wallahi ka sake ni in je in saka kayana. Me haka? Ya janye hijabin ya jefar saman gado, dama tana ganin haka ta riƙe towel ɗinta gam tana zare ido. Hankalinta a tashe kamar za ta yi kuka ta ce, me haka kake son yi don Allah? Hakan fa ba daidai ba ne. Ya kai bakinsa kunnenta ya raɗa mata magana a hankali, sannan ya kalli fuskarta ya ga yanayinta. Ta marairaice, zuciyarta na bugawa, ta kasa haɗa ido da shi. Maganar nasa ya yi mata nauyi sosai. Mamakin yadda baya jin kunya ko kaɗan take. Murya can ƙasa ta ji ya ce, kin yadda? Still take kallon shi balle ta ya sa ran amsa. Zai ɗago kanta ta ƙi barin yin hakan, gaba ɗaya a tsorace take. Ya kai hannu towel ɗin ta riƙe da hannunsa da sauri. Muryar tana rawa ta ce, me yasa kake min haka please? Ni ba 'yar iska ba ce. Ya kai bakinsa kunnenta a hankali ya ce, to ni ne ɗan iska? Ta kasa ce masa komai banda bugawa, babu abin da zuciyarta yake. Amma kuma a ranta ta ji gwara ta amince da abin da ya ce mata tunda iya hakan ne kawai. Ba ta hana shi ci gaba da kwance towel ɗin ba, amma kafin ya cire ta rufe fuskarta jikinta da sauri, jikinta na rawa ta ce, ni akwai haske. Yadda ta yi maganar gaba ɗaya ya sa shi jin wani iri, ga ƙamshin turaren yana rikita shi. Yana riƙe da ita ya nufi switch ɗin, duk yanda ƙafafuwansa suka masa nauyi ya kashe wutar ɗakin. Tun tana nannoƙe masa har bata san sanda ta sake jikinta ba, gaba ɗaya kamar ba ita ba. Can bayan kusan minti 15 ta fara turje-turje tana cewa ya ƙyale ta, ai ba haka suka yi da shi ba. Ba shi da wani zaɓin haka ya ƙyale ta cike da ƙarfin hali ya koma gefe ya kwanciyar shi. Har sannan jikinta rawa yake ta jawo hijabinta da sauri ta saka. Tashi ta ga ta yayi kamar hakan sai da ya tsorata ta, ta koma can ƙarshen gado da sauri jikinta na rawa. Sai ta ga ya sauka daga kan gado, ta bi shi da kallo cikin duhu har ya shiga banɗaki. Sai da ya kusa minti 20 kafin ya fito, ta ga ya kwanta a ƙasan ɗakin, ita dai tana kallon shi cikin duhun. Har kwance har kusan 12 tana jin yadda yake juye-juye a ƙasa da yake kwance, ta miƙe zaune tana kallon shi.
Can kuma dai ta sauka daga kan gadon ta koma inda yake ta durƙusa can nesa da shi. Duk da ba sosai take ganin shi ba saboda duhu, ta ce, "Lafiyar ka ƙalau?" A hankali ta ji ya ce, "No, ba lafiya ta ƙalau ba." Bata san sanda ta isa dab da shi ba ta durƙusa ta ce, "Baka da lafiya ne?" Bata san sanda ta dawo gefen shi ba, cikin faɗuwar gaba take cewa, "Me yake damunka?" Jita ya jawo ta jikinsa, cikin muryarsa yake cewa, "Na yi alkawari ba zan cutar da ke ba." Sai da ta ji wani muguwar faɗuwar gaba ta fara ƙoƙarin tashi daga jikinsa, ya ƙi sake ta, yana mai da numfashi ya ce, "Na miki alƙawari Nihad, ki yadda da ni." Bai ba ta damar cewa komai ba ya cire hijabin ya jikinta ya jefar da shi. Mami kam ta kasa bacci tunda ta ji fitar motocin operation biyu na sojoji da ke gidan wajen ƙarfe 2n dare, kuma Janaral na gidan. Gaba ɗaya ta kasa samun nutsuwa, ta kira Khalil ya fi sau 10 bai ɗaga ba, kuma ta san ba shi da nauyin bacci, ko ƙarfe nawa ka kira shi na dare zai ɗaga. Sai da ta fara tunanin to ko yana zaton maganar takardun za ta masa ya sa yake ɗagawa. Ita kuma so take ta ji inda yake. Daga ƙarshe ta kira Anty Maryam, Anty Maryam na ɗagawa Mami ta ce, "Maryam, yanzu na ji fitar motocin operation a gidan nan. To gaba ɗaya hankali na ya ƙi kwanciya. Kin san yadda Janaral yake. To na kira Khalil baya ɗaga kirana, ki kira shi ki ji yana ina. Ni dai ya ce min ba gidan nasa yake ba, amma ki kira shi please." Anty Maryam ta ce, "To bari in kira shi." Ba ɗau lokaci ba Anty Maryam ta kira Mami ta ce, "Mami, wallahi baya ɗagawa." Mami ta ji hankalinta ya ƙara tashi, a hankali ta ce, "To shi kenan Maryam." Anty Maryam ta ce, "Insha Allah babu abin da zai faru. Mami, ki kwantar da hankalinki. Balle ai Janaral ɗin ba sanin inda yake yi ba." Mami ta ce, "To shi kenan, sai mun yi magana." Daga haka ta katse wayar ta ajiye tana ma ɗan nata addu'ar neman tsari daga abbansa.